Ba yanzu suka fara ce mana makiya annabi ba. Tun da tafiyar ta faro su Malam Abubakar Gumi da haka ake ce musu. Saboda ka jefa mu da ƙiyayyar annabi ba yanzu aka fara ba. Ba sabon abu ba ne, ya kamata kar su manta da wannan. Dan haka wani yanzu ya zo ya ce ka zagi annabi ko ka ci mutuncin annabi, wata aƙida sace tsohuwa daman ce. Duk da in ana magana su ce wai muna kafirta su, muna kafirta su. Amma fa su da suke ce mana baki annabi suna ganin ba kafirta mu suke ba. Ai ba kafirin da zaka ce masa makin annabi da yake wannan kafirci. Dan akwai kafirin da ba yaƙin annabi. Akwai kafirin da yake masoyin annabi ne. Ko babu? Akwai kafirai annabi ya zauna da su. Kafirai ne sun mutu kafirai amma suna son shi. Ba sa kin sa. Kawai dai ba su yadda su karɓi abin da ya zo da shi ba ne. Abu Talib mu a wajen ya rasu bai karɓi abin da annabi ya zo da shi, amma ba makin annabi ba ne. Ba makiyinsa ba ne. Shi yasa kaga ba ka ga irin tabbace da Abi Lahab, ba ka ga irin ta an yi akan Abu Talib ba. Saboda taɓa ga annabi wata bakan magana ba. Yayi ta bashi ma kariya. Saboda masoyinsa ne. To kafirin da yake kin annabi ai shine babban kafiri. Kai ka yaba mana kin annabi, amma kuma ka koma gefe kana kururu cewa muna kafirta ka. Duk da cewa kullum muna ta nanatawa, mu a tafiyar mu, a karantarwar mu, akwai bambanci tsakanin abu kafirci ne da mai yin sa kuma mu ce da shi kafiri. Mun san akwai ka'idoji da yawa da malamai suka shimfiɗa kafin ka kai ga kafirta mu'ayyan, sai an bi duka waɗannan ka'idojin da sharuɗan sun cika. Amma ba abu ne mai sauƙi ba ka dubi mutum kawai ka ce da shi kafiri don kaga wani aikin kafirci ya fito daga bakinsa. Amma fa shi kafirci kafirci ne. Yadda ka san tuwo ko London ko America kai shi sunan shi tuwo, ba zai taɓa tashi daga tuwo ba. In za ka ci tuwo a New York sai a kira shi da suna, ko turancin kai sai ka faɗi tuwon. To haka abin da duk Allah da manzansa suka ce da shi shirka ko kafirci, ba za mu zo karatu ba kawai saboda kana ka zira mana ido sai mu karkatar da mu, sai mu zama yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, sai mu riƙa canza kalmomin Allah kenan. Saboda haka in annabi ya ce abu kaza kafirci ko shirka, za mu faɗa, saboda mu masoyan annabi ne, mu masoyan annabi ne, mu ne Muhammadawan gaske. Saboda haka in annabi ya ce wanda ya yi kaza faqad ashraka, to haka za mu karanta mu faɗa. Ba za mu kalli idan ka ba dan kana yi mu ce a'a ashraka a nan ba ashraka ake nufi ba, a ana nufin ka ɗan yi laifi ka ɗan ƙa, ba za mu ce maka ashraka ashraka. In ya so kuma sauran ƙarin bayani sai mu maka, mu ce ashirkul asgar ko ashirkul akbar, duk za mu yi maka wannan bayani. Akwai ashraka ashirkul asgar, akwai ashraka ashirkul akbar, akwai al-kufr duna kufr, akwai kufr.
Kuma yanzu idan mu yana son ku ko malamai da aka ce za a tura magana ko kwamitin shura an ce za a tura muku takaddun, to idan mu yana kan ku mu ga da wace aya, da wani nassi, da wani littafi, da wani bayanin malami, da wani dalili kuka tabbatar da kuskuren shi. Idan kuka yi son zuciya ko kuma wasu suka yi son zuciya, to ɗaliban ilimi da malamai suna nan, kuma bayani za a zo a ci gaba da yin shi. Idan kuka tsaya kuka yi gaskiya da adalci, malam ka ce kaza bai inganta ba, ina ka gani, kawo dalilinka. Ku da kuka ce ya inganta ga dalilinku, a zube maganar ilimi, to wannan kuma kowa zai maraba da ku, kuma zai san kun yi adalci, kuma wannan ma shine zai kawo zaman lafiya. Da haka abin da Malam Lawan ya faɗa na cewa waɗannan abubuwa da ake dangana manzo Allah ba su inganta ba, mu ma fa akai muke. Kuma dukkan wani ɗalibin ilimi masoyin Allah, masoyin manzon Allah akai yake. Da haka kada wai wani ya ɗauka ko barazanar wasu mutane ko tara wasu mutane su yi hayaniya ko zagi zai sa mu bar abin da muka yi imani da shi kuma muka yadda addini ne. Falala kuma ta manzan Allah sai dai mu gaya wani. Dan a yau a wannan ƙasa tamu ma kaɗai ba sai mun je ko ina ba, mu ne muke tsaya muke kare Bukhari, muke kare Muslim, muke kare Tirmidhi, muke kare Abu Dawud, muke kare Ibn Majah, muke kare Musnad da Imam Ahmad. Mu ne muke da malaman da suka karantar da wannan littattafan. In ka ɗauko tun da kan Malam Abubakar Gumi, ya gama rayuwar shi yana karanta Bukhari, ya karanta Muslim, ya zo ya rubuta tafsiri, har ka zo kan Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansu da rahama.
Shekara nawa yayi yana karanta littafin sunna? To har wani ya zo a cikin Bukhari aka yi bayanin al-maqamul Mahmud da manzon Allah yake da shi, matsayi da ba wani da yake da shi cikin halitta sai manzon Allah. A nan muka ga hadisin, muka yi imani da shi. A cikin Bukhari an kama mana mu'ujizozi na manzon Allah daban-daban daban ingantattu. Manzon Allah ya sanya hannu cikin ruwa, ruwa ya albarka. Ya sanya hannu kan abinci, abinci ya albarka. Manzon Allah ya yi wa mara lafiya addu'a ya warke. Duk wannan mun yi imani da shi. Amma saboda wai ko muna tsoron ka ce mana makiya annabi ko kuma a ka ce mana kaza da kaza, wannan ba zai hana ko mu ce kaza bai inganta ba. Dole ne ba za a bauta wa Allah ba sai da abin da yake ingantacce. Duk wanda kuma yake da sabanin wannan, ba mu hana shi bai faɗa ba, mu hana shi in Tambihul Gafilina za ka ƙare rayuwa kana karanta, ba mu hana ka ba, amma ba in ka karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. الحمد لله رب العالمين، فلا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. A ‘yan uwa, a gurguje, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walaƙad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Kuna so da ba kwa so, hakika ya riga ya furta kalman kafirci. Walaƙad qalu kalimatal kufri, hakika sun riga sun furta kalman kafirci, wa kafaru ba'da, sun riga sun kafirta bayan musulunci su. A wannan abu ya ban mamaki, wa da kani, yaya da kani, dukkan makiya manzan Allah. Wannan asara ta yi yawa, ta yi yawa gaskiya. Sorry to say, iyayen da suka haife ku sun yi asara wallahi tallahi. Yaya makiyin manzan Allah, kani makiyin manzan Allah, kai subhanallahi wa iyazu billahi. To yanzu dai a gurguje, ba sawaitawa zan yi ba. Yanzu gashi kaga adalan da muke so. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa fa iza qultum fa'dilu.
To kaga ya kawo saboda nuna ana samun irin wannan tarayyar ta wasu abubuwa da sauransu. To wannan shi ne, duk da yake kuskure ne ba dare ba ne, giftawar suna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ya zanto a ambaci sunan dabba ko sunan kafiri, wanda wannan kuskure ne ba dare ba ne. Wanda kuma shi dan uwa Lawan Abubakar hafizahullah, na san shi bawan Allah ne, mutumin kirki, ɗalibin ilimi mai son sunna ko mai tsayuwa akan ta ko mai son gaskiya. Shi kullum neman gyara yake da ƙararwa. Ko magana yayi ka masa magana cewa ba daidai ba ne, to zai nemi ina ba daidai yake baka masa bayani. Dr. Ta kai ka sani, ya taɓa yin wata magana na kira shi na ce wannan magana kuskure ce. To kaga ya kawo saboda nuna ana samun irin wannan tarayyar ta wasu abubuwa da sauransu. To wannan shi ne, duk da yake kuskure ne ba dare ba ne, giftawar suna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ya zanto a ambaci sunan dabba ko sunan kafiri, wanda wannan kuskure ne ba dare ba ne. Wanda kuma shi dan uwa Lawan Abubakar hafizahullah, na san shi bawan Allah ne, mutumin kirki, ɗalibin ilimi mai son sunna ko mai tsayuwa akan ta ko mai son gaskiya. Shi kullum neman gyara yake da ƙararwa. Ko magana yayi ka masa magana cewa ba daidai ba ne, to zai nemi ina ba daidai yake baka masa bayani. Dr. Ta kai ka sani, ya taɓa yin wata magana na kira shi na ce wannan magana kuskure ce. To kaga ya kawo saboda nuna ana samun irin wannan tarayyar ta wasu abubuwa da sauransu. To wannan shi ne, duk da yake kuskure ne ba dare ba ne, giftawar suna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ya zanto a ambaci sunan dabba ko sunan kafiri, wanda wannan kuskure ne ba dare ba ne. Wanda kuma shi dan uwa Lawan Abubakar hafizahullah, na san shi bawan Allah ne, mutumin kirki, ɗalibin ilimi mai son sunna ko mai tsayuwa akan ta ko mai son gaskiya. Shi kullum neman gyara yake da ƙararwa. Ko magana yayi ka masa magana cewa ba daidai ba ne, to zai nemi ina ba daidai yake baka masa bayani. Dr. Ta kai ka sani, ya taɓa yin wata magana na kira shi na ce wannan magana kuskure ce.
Dan girman Allah, wannan magana a fili take. Ina magana, ina ruwanmu da hadisi ya inganta, ina ruwanmu da wannan? Wa ya kawo maganan hadisi ya inganta a littattafai? Wa yake wannan magana?
Ana maganan cewa ya taba ajjanabu tahira. Ku kuna maganan hadisi ya inganta ku, Allah ya sa mai ya ɗauki hadisin, ku ɗauki hadisin a matsayin wada'i. Ina ruwanmu? Mu ma akwai hadisan da kun ce ya inganta a cikin Sahihul Muslim ko ka kawo, muka ce ba mu yadda ba. Mu ma ba mu yadda ba da kuka karanto hadisin iyayen manzon Allah suna wuta a cikin Sahihul Muslim, muka ce ba mu yadda da hadisin ba. Wa yake magana ce wannan inda cewa yayi bai yadda da hadisin ba, me abun magana? Wa zai ce zai tuhume shi da ya zagi manzon Allah ko ya ci mutuncin manzon Allah? Kar mu kume da mutane wawaye. In kuka wawaye ne, mu ba wawaye ba ne. In mafaɗin magana ya zama wawa, to masu sauraro fa ba wawaye ba ne. Kaga dai yanzu adala wannan something for Toro, kun ji dai abin da ya ce. Ya ce kuskure ne sunan manzala sallan ya gitta ka kawo sunan tumakai ko kafirai. Wannan shi muke magana. Shi yasa Allah yake cewa fa iza qultum fa'dilu, fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za ku yi magana ku yi adalci, ko da babanka ne ko da uwarka ce, in ta yi ba daidai ba to ka yi adalci. Kuma Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayyanka da mutum, wannan dan ɗarika ne, a wannan dan bakadari ne, a wannan Abdul Jabbar ne, ka ki masa adalci. Abinda Abdul Jabbar ya aikata yau ya faɗo kan ɗan uwanku, ku zo kuna ta surutai, kun bar manzon Allah kun koma ba. Ina ilimi, ina imani. Sha sa iza lam tasta'i fasna ma shi ita. Idan baka da kunya to ka aikata duk abin da ka ga dama. Sha sa manzala yake cewa kuma alhaya'u min al-iman, kunya tana ga jikin imani. A wani hadisi manzala yake cewa inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala suwarikum wala yanzuru ila ma fi qulubikum. Sha sa Allah baya duba rawaninka da katon bakinka da katon gemunka, duk ba shi Allah yake dubawa ba. A'a, zuciya yake dubawa. Yanzu in dai ku dai wannan ilimin ku ba gwara ilimin Iblis da shi ba. Ga magana sarih a bayyane ku zo kuna kaucewa. Gashi nan dai yanzu wannan ɗan uwa naku ɗan izala ne, ahlu sunna ne, basalafe ne. Ya saurari zancen yayi adala, shine fahimtar da duk mutanen duniya suka yi, shine yayi magana. Ba daidai ba ne, kuskure ne ka kira shugaban halitta ka kwatanta shi da dabbobi. Wannan a kansa muke magana. Inda cewa bai yadda da hadisin ba, wannan bai shafe mu ba. In ya ce hadisin da'ifi ne, wannan ya rage nasa. Amma mu mun yadda da ingancin hadisin, tunda akwai malaman da suka inganta hadisin. Karshe ma fa shi Lawan Triumph din fa ya ce kwata-kwata ma ba hadisi, maulan kace. Yace in akwai a kawo littafin a karanta, haka ya ce. Ba ma maganar da'ifi ba ne, ba ma maganar wada'i ba ne. Yace mu muka kirkiro hadisin, babu shi, babu shi a rubuce, in akwai shi a kawo, har da cewa kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Amma saboda munafurci da kiyayya ga manzon Allah, shi yasa Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman ku wallahi tallahi billahi lazi kai dai Sani Rijiya Lemo da Umar Rijiya, wallahi ba ku da tsoron Allah. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ku ba mutanen kirki ba ne. Kun nuna duniya ku fasikai ne, fajirai ne. Wallahi alazim. Yaya ana magana ta gaskiya ku saki gaskiya ku kama karya. A matsayin ku har yanzu Allah bai nuru bai kai ku wannan furfura ya fito muku, an ce muku professor, amma na ba za ku yi amfani da faɗin Ubangiji faiza kultum fa'dilu walau kana za qurba. Haba da Allah, haba da Allah. Ina aikin hankali? Ina aikin hankali a cikin wannan lamari? Ku zo kuna magana wai cewa ka duba fa shi wannan tolo-tolon. Wai mu ne masu karantar da sunna, mu ne masu karantar da Bukhari da Muslim da kaza kaza.
Sheikh Abubakar Gumi ya mutu yana Sheikh Abubakar Gumi wa ya koyar da shi hadisi? Wa ya koyar da shi Abubakar Gumi hadisi? Ga malaminsa Sheikh Malam Nasiru Kabara. Sheikh Ahmad Bamba wa ya koyar da shi hadisai? Shi asalinsa ma ɗan ɗarika ne, zamiya ya yi. Amma alhamdulillahi kitabuhu misik, ƙarshen rayuwarsa ta yi kyau, ya tattara duk akidarku ya jefa fuskanku, ya tsitsine muku, ya rabu da wannan muguwar akidar. Ya yadda maulidi abu ne mai kyau, ya yadda iyayen manzan Allah 'yan aljanna ne, ya yadda in za ka je Madina ziyarar manzan Allah ka je da niyyar ziyartar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba masallaci ba. Saboda haka ƙarshen sa yayi kyau, sha sa muke masa fatan alheri, Allah ya gafarta masa kurakuransa na da. Saboda haka ka zo kana magana wai hadisi mu ne kaza. Saboda wai munafurci akwai ƴan wai ba a taba sanin mu da ta'addanci. Akwai dan ta'addan da ya kai ɗan izala ba wahabi wanda kuka yi Boko Haram. Malamin ku Jafar da shi da Albani ka Alkasim waye Fotoro, Baffa Hotoro ya faɗa cewa shi ya koyar, kuma mu shaida ne akan haka. Duk abin da ya kawo na dalilai mun yadda. Karshe Jafar da bakinsa gudun hijiran da Muhammad Yusuf na farko yayi, shi ya je yayi belin din shi, ya ɗauko shi ya kawo shi Nigeria. Kaset yana nan. Ga kaset Muhammad malamin ku yana cewa za mu yanka, za mu kashe, za mu harba, za mu ɗana boma-bomai, wacce ce almajiran ku ba su yi ba. In ana magana ma wai ta'addanci, wai ɗan izala saboda ne wai cewa wai ne ta'adda, wai ƴan ta'adda. Saboda haka wannan maudu'in wallahi maganar da Sheikh Lawan Abubakar ya fada duk kuna kai, gashi nan a rubuce, kuma naji da kunne na. To in kuna kai, ai da ka zo cewa kuna kai, sai kai ma ka faɗi abin da ya faɗa, kai ma ka maimaita abin da ya faɗa, mu san cewa lalle duk a ɓangare ɗaya kuke. Amma da ka zo ai maganan canja shi ka yi a fuska mai kyau ka wuce, ka ce ba wannan hususiyar manzon Allah ba ne. Kaga wannan kalma ce mai kyau. Akwai abin da hususiya ce ta manzon Allah, ko wanda abin da ba hususiyar manzon Allah ba ne. Amma ko da dai mutum ya zo da wani murdaɗɗen azzakarinsa, ba kaciya ba ne sunansa, cuta ne ma, cuta ne ma. Kuma maganan hadisin cewa a manzon Allah ya zo duniya wuli da Rasul mahtunan masururan, hadisi ne Ibnu Kasir ya ce da yawa daga cikin malaman hadisi sun inganta shi saboda yawan hanyoyinsa. Wasu ma sun yi takaman cewa hadisin ya kai matsayin mutawatir. Yana nan a cikin bidiya wannan ya shekaran jiya na karatu. Idan kun isa ku je ku karyata shi mana. Ya ce ya kai hadisin. Kuma hadisin da kuka jawo na Abbas din, Ibnu Abbas din, shi ma da ifi ne. Hadisin Jibrilu ya yi masa kaciya, shi ma Ibnu Kasir ya ce haza garibun jiddan. A cikin Siyarun Alamun Nubala na Zahabi ya ce kultu, shi ne ma ya ce kultu haza munkar. Saboda haka wannan hadisin da ba kwa so din shine mafi inganci a cikin duk hadisan. Saboda haka a taƙaice, in dai wawaye ne kun zabi wani katon banza akan manzan Allah, kaga ai mu ai ko anan mun ci riba jama'a. Mu muna kare manzan Allah, wasu kuma sinannu suna kare wani sinanne. Ai mu anan ko wallahi ba a yi masa hukunci ba, mun ji daɗi. Mu mun kai difa'i ga manzan Allah, fidaka abi wa ummi ya rasulullahi. Su kuma sun kai wa wani kato banza difa'i, sun bar manzan Allah. Dala ina sunna take? Ina sunna take? Karyan banza da wofi. Gashi nan dai yanzu gashi Kasim Fotoro ya yi raba gaddama. Kasim Fotoro gashi ya fito karara ya faɗa wannan abin da ya faɗa.
Kaga ya kawo saboda nuna ana samun irin wannan.
Tarayyar ta wasu abubuwa da sauransu. To wannan shi ne, duk da yake kuskure ne ba dare ba ne, giftawar suna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ya zanto a ambaci sunan dabba ko sunan kafiri, wanda wannan kuskure ne ba dare ba ne. Wanda kuma shi dan uwa Lawan Abubakar hafizahullah, na san shi bawan Allah ne, mutumin kirki, ɗalibin ilimi mai son sunna ko mai tsayuwa akan ta ko mai son gaskiya. Shi kullum neman gyara yake da ƙararwa. Ko magana yayi ka masa magana cewa ba daidai ba ne, to zai nemi ina ba daidai yake baka masa bayani. Dr. Ta kai ka sani ya taɓa yin wata magana, na kira shi na ce wannan magana kuskure ce.
To wannan ake magana, ko da ubanka ne ya faɗi abin da ba daidai ba, Allah ya ce ka fito ka ce ba daidai ba. Wannan shi muke magana. Ya kama janabin manzon Allah, ya kama sunan manzon Allah, ya hada da dabbobi da kafirai. Wannan muke magana. Wa yake magana ingancin hadisi ko raunin hadisi? Kuna so ku mai da magana upside down saboda ku munafukai ne. Idon mu biyu muna kallon ku, wallahi ras muna kallon da hankali. Hadisai nawa kuka karyata? Hadisai nawa kuka karyata? Mun taba cewa kun ci mutuncin manzon Allah? Hadisai nawa tana magana akan mutuncin manzon Allah kuka ce da'ifi ne? Hadisai nawa da'ifai ne tana da yake tana taba janibin manzon Allah kuka inganta? Wannan matsala tana gare ku. Shi yasa ga misali hadisin Muslim, inna abi wa abaka, kuka ce ya inganta, mu kuma muka ce bai inganta ba, saboda ta yi karau da kurman dutse, ta saba wa nassosin Qur'ani ba ɗaya ba, ba goma ba, rututu. To saboda haka wannan abu ne mai kyau. Wannan shine niza'i tsakanin ilimi, wannan shine maganar ilimi. Ka kawo abu kaza ka ce da'ifi ne, mu kuma mu fito mu ce wannan abu sahihi ne. Ku ce wannan abun da'ifi ne, mu fito mu ce sahihi ne. Wannan shine maganar ilimi. Amma ka zo ka rabawa shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi dabbobi, kafirci, har ka zo ka iya cewa zaka ce kalmar mutuwa Hausawa ne suke ba sa iya su gaya wa manyan mutane a larabci, halaka da mutuwa duk zaka iya ka gaya, ya kama sunan shugaban halitta ya ce za a iya a ce ya halaka. Ku ce wannan dukka ba kuskure ba ne. Kafirci ya kare. Wallahi tallahi kuna so da ba kwa so, billahi allazi la ilaha illa huwa, hukunci ya kama shi, hukunci kuma na kisa. Shi ne abin da ya take tare muku da hankali. Wallahi tallahi hukuncinsa kisa ne, kisa ne. Ga shi da yanzu Kasim Potoro ya tabbatar kuskure ne. Ka kama sunan ma'aikin manzon Allah ka misalta shi da dabbobi, ka misalta shi da arna. Walaqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba da islami. Ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Karwa kallahu billahi sun riga sun furta kalman kafirci. Haka Allah ya ce walaqad qalu kalimatal kufri, sun riga sun furta kalman kafirci. Kana taba manzon Allah ba ka ba musulunci. Yau kuma shi Rijiyar Lemo sai yanzu ya gane ashe in an gaya maka makiyin manzon Allah fitinan ba kaɗan ba, sai yanzu ya dawo kan ku da kuke cewa mutane kafirai. Kaga mun sana, amma kiyayyen manzon Allah ba kafircin da ya kai shi. Sun ma'amanu sun makafaru, sun ma'amanu sun makafaru, sun mazdadu kufuran. Ko ta ina wallahi tala in aka ce muku ko makiya manzon Allah ne, ba a yi kuskure ba. Duk mutumin da in ya ga abin da zai taba mutuncinka, duk rauninsa, duk ayan da za a ce ya yi karau da shi, za sai sun inganta shi. To shi malamin hadisin da kuka kawo, marigayi Ahmad Bamba, in dai kun yarda da hadisinsa, me ya gaya wa Dr. Jalo akan hadisin inna abi wa aba? Da kai ƙaramin rijiyan da kake kawo misali da shi, me ya faɗa akan maulidi? Har sun yi sa'in sa da Sani Rijiyar Lemo akan faɗin Ibnu Taymiyya akan maulidi. Akan maulidi da yake cewa a cikin al-Iqtida Siratul Mustaqim mukhalafatu ashabul jahim. Murda na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad yaf'aluhu ba'dun nasi fa yakunu lahu fihi ajrun azimun li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Abu ne mai kyau, in ji Ibn Taymiyyah, saboda kyakkyawan niyyarsa da kuma yana yi ne don ya girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi wannan ya fito ya yi wa Dr. Ahmad raddi. Ko kun ɗaukan mun manta? Rijiyar Lemo sai da suka yi sayin sa akan wannan magana. Munafukai, ashe mu ba mu sani ba ma. Allah ya sa ni wanda nake da shi ba su cire ba. Littafin da nake yake hannuna, da yake ya kai kusan shekara 30 a hannuna, tsohon bugu ne. Ashe a sababbin bugu ma sun cire wannan kalman Ibnu Taymiyya da ya ce maulidi yana da kyau. Munafukai makiya Annabi Muhammadu. Ku bar masa kayansa mana, tunda shi ya faɗa. Haka ya faɗa, ya ce wa ta'azimul maulidi wattihazuhu mausiman qad yaf'aluhu ba'dun nasi fa yakunu lahu fihi ajrun azimun li husni qasdihi wa ta'azimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka Ibnu Taymiyya duk tabargazansa da ya dawo kan maulidi sai da ya jinjina wa masu maulidi. Yace girmama ran da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika sashin mutane suna yi. Fa yakunu lahu fihi ajrun azimun. Yace duk wanda ya yi maulidi manzala zai samu sakamako gwaggwaba a wajen Ubangiji. Ibnu Taymiyya me dalili? Yace li husni kaslihi, saboda kyakkyawan niyyarsu, kuma wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suna yi ne saboda girmama manzon Allah. Duk mai yi maulidi yana yi ne don girmama manzon Allah, in ji wa? In ji Ibnu Taymiyya. Amma ashe daga ƙarshe sun je sun cire a cikin littafin. Nace kun makara, ninawa ba a cire ba. Wannan maganan da Dr. Ahmad Bamba ya faɗa, sai da bai ji nauyin Dr. Ahmad Bamba da ya haife shi ba, ya dinga yi masa raddi. Shi ma Dr. Ahmad ya sake masa raddi, da yake ya san yana kan gaskiya. Daga ƙarshe dai shine ya ji kunya, aka kada shi ya yi shiru. Saboda haka a taƙaice, Malam Lawan Triumph hukuncin kisa ya kama shi. Billahi la ilaha illa babu canji. Kuma kuna ta ihu akan malaman shuhura. Lokacin da aka kafa wa Abdul Jabbar malaman shuhura, an yi magana ne, ƙarshe fa dan izala ne alkalin. Ko kun ɗauka duk ba mu sani ba? Amma da yake mu ana magana ne akan manzon Allah, duk bai dame mu ba. Amma yanzu mu malaman shuhura ba mu yi, a ku dai munafukai ne yan iska. Me yasa kuka yadda a lokacin aka ɗauko katon ɗan izala ya zamanto alkali? Wa yayi magana da yanzu ku za ku fito har ku ce wai ku ba ku yadda da malaman shuhuran da aka kafa ba? Saboda haka su kuma ba su za su yi hukunci ba, su za su tantance zancen ne, su yi adalci, su mika wa gwamna, gwamna kuma ya mika wa kotu, kotu ne zai yanka wa Lawan Tramol hukunci, ba su ba ne. Su a matsayinsu za su daba wannan abin ya taba janabin manzan Allah ko bai taba ba. Bai taba ba, shi kenan ya je ya kwanta ya baccinsa. In ya taba, za a je a yi masa hukunci. Kuma ma ga mahalukin malamin da ya ce wannan abin ba daidai ba ne. Gashi nan dai yanzu Kasim Fotoro ya tabbatar cewa wannan maganan ba daidai ba ne mutum ya faɗe shi a janabin manzan Allah. Bari mu sake rufewa da shi. Sai na nula a nan marasa albarka.
Tarayyar ta wasu abubuwa da sauransu. To wannan shi ne, duk da yake kuskure ne ba dare ba ne, giftawar suna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ya zanto a ambaci sunan dabba ko sunan kafiri, wanda wannan kuskure ne ba dare ba ne. Wanda kuma shi dan uwa Lawan Abubakar hafizahullah na san shi, bawan Allah ne, mutumin kirki, ɗalibin ilimi mai son sunna ko mai tsayuwa akan ta ko mai son gaskiya. Shi kullun neman gyara yake da kararwa. Ko magana yayi ka masa magana cewa ba daidai ba ne, to zai nemi ina ba daidai yake baka masa bayani. Dr. Ta kai ka sani ya taɓa yin wata magana na kirawo shi na ce wannan magana kuskure ce.
Ga adala. Amma wannan Sani Rijiyar Lemo ka kasa faɗin wannan magana. Kai Umar Rijiyar Lemo, kai an yi asara. An yi asara. A gida ɗaya ana samu wa ya bijire ya zama shaidani, kani ya zama mutumin kirki. Ko kuma kani ya zama mutumin kirki, wa ya zama shaidani. Kamar yadda aka yi a Muhammadu ibn Abdul Wahab. Shaidani ne mutumin banza, amma kaninsa Suleiman mutumin kirki ne. Ana samun haka a gida ɗaya, amma wa da kani duk su taru su zama mutanen banza makiya annabi, ai an yi asara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Sabaka nasir.